A matsayin ka na mai harkar YouTube, ko kuma in ce mai harkar networking ma gaba ɗaya, sanin kanka ne cewar ko da yaushe kullum ci gaba ƙara samuwa yake a duka harkoki na duniya. Kuma sanin kanka ne cewar duk wani ci gaba da zai zo, to zai zo mana ne da abin da za mu samu sauƙin sauƙaƙawa wajen gudanar da wasu abubuwa. Saboda haka a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku wata hanya wacce za ku yi amfani da ita wajen ƙirƙirar gurin da za ku ke gudanar da aikin ku na YouTube. Misali, zaka ga mutum yana so yake gudanar da aikinsa na YouTube, musamman masu yin tutorial ko kuma masu yin irin labarai haka. Zaka ga mutum yana so ya ƙirƙiri guri wanda zai ke aikinsa, saboda idan yana aiki a wasu guraren zai zama da cewa ana takura masa, ko kuma ana addabar rayuwarsa, ko kuma wasu mutane suna raba masa hankali, ko kuma dai wani abu makamancin haka. To wannan bidiyo insha Allah zai nuna maka wata hanya da zaka yi amfani da ita wajen gina gurin da kake so ka fara gudanar da ayyukanka cikin sauƙi, wanda yanzu an riga da an zo da ci gaba. To wannan ci gaba da ya zo shi muka ga ya kamata mu fito mu sanar da ku, saboda mun ga mun yi bincike sosai, mun ga babu wasu waɗanda suka yi bidiyo akan waɗannan abubuwa, saboda hanya ce mai sauƙi wacce za ta matuƙar taimaka maka wajen haɗa gurin ka yayi kyau kuma a cikin ɗan ƙanƙanin farashi, ma'ana a cikin kuɗi kaɗan, wanda idan baka da damar saya ko kuma haɗa waɗannan abubuwa lokaci guda, za ka iya kake yi a hankali a hankali, domin abin zai matuƙar burge mutane. Kuma idan ya zama da cewa ka yi nasarar haɗa wannan abu ko kuma ka yi nasarar haɗa wannan location naka wanda za ka ke gudanar da wannan aiki, to mutane za su yi matuƙar yin mamaki, za ka matuƙar burge su sosai sosai. Kuma zai zama da cewa hakan zai taimaka maka wajen duk lokacin da kai aiki ya ji hankalin mutane sosai sosai su kalla, saboda background za ka samu, za ka ga abin ya fitar da background mai kyau sosai sosai, wanda zai matuƙar taimaka maka wajen bidiyon ke kyau ya burge mutane. Saboda mutane da yawa zaka ga, musamman masu harkar tutorial, zaka ga gashi mutum yana so ya bidiyo ko kuma yana so ya dinga fitowa a bidiyo, amma kuma ta yiwu ɗakin sa yana da irin matsala haka ta rashin background, ko kuma ba shi da kuɗin da zai haɗa, ko kuma zai gina ɗaki ko zai gina wani guri wanda zai abin nan ɗin background ɗin sa ya kyau sosai sosai. To wannan hanya da za mu nuna muku hanya ce da za ta matuƙar taimaka muku wajen cikin sauƙi ku haɗa background ɗinku wanda zai ji hankalin mutane sosai, kuma a cikin ɗan ƙanƙanin kuɗi, ba wani kuɗi mai yawa ba. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu antaya cikin wannan bidiyo. To wani abu da za mu nuna muku ba wani abu ba ne face abin da ake kira wallpaper ko kuma in ce sticker, saboda na san mutane da yawa idan aka ce wallpaper kawai za su yi expecting wani abu ne ko wani dan hoto ne wanda ake samu a cikin waya, wanda asalin shi wallpaper abin da yake nufi shine wani abu ne wanda ake amfani da shi wajen saka background ko kuma wajen kirkirar background, wanda zaka ga background yayi matuƙar kyau. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine misalin sa wanda zaka iya sawa. Akwai wanda ake sawa a cikin ɗaki, akwai wanda ake sawa a wajen ɗaki, akwai wanda ake sawa a saman ɗaki. Kamar yadda kuke gani, wanda ake sawa a saman ɗaki za ku ga ana amfani da shi ne wajen idan aka sa zai fitar da ɗakin kaga ya zama kamar an saka silin ko wani abu makamancin haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Wasu za su ce to ai ni ɗaki na ba silin ko kuma babu, ba rufi ne da ni irin wanda yake na zamani wanda idan na yi wannan zai zama da cewa na amfani da wannan ba. To wai ba muna nufin mu dole sai ka yi amfani da wannan ba, kawai dai abin da za mu nuna maka kamar yadda kake gani, gashi nan akwai na jikin bango wanda zaka iya amfani da shi ka saka shi a jikin bango. Kuma waɗannan abubuwa akwai hanyar da ake bi a saye su cikin farashi mai sauƙi, wanda duka a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan bidiyo yana nuna muku yadda ake amfani da wannan aba. Zaka ga akwai wanda ake liƙawa a ƙasa, gashi nan kamar yadda kuke gani ake sawa a ƙasa, kuma abu ne mai matuƙar ƙarfi sosai sosai. Yana da wasu abubuwa, kuma in ce yana da wasu protection waɗanda, ma'ana protection, abin da ake nufi da protection shine wasu kariya daga irin ruwa haka ko wuta.
Saboda haka ko da ya kasance irin wuta haka ya taba shi, ko da ya kasance irin an samu matsala wuta ya taba shi, zaka ga ba zai ƙone ba, sai dai in wutan ne ta yawa ko ta kai wani mataki na Celsius yadda za ta iya kona shi, to shine zai zama na cewa wannan background din ya samu matsala. Haka zalika kuma kamar yadda kuke gani, irin ruwa haka idan ya taba shi baya jika shi ko ya zama na cewa kamar irin ya taba kwali ko wani abu makamancin haka. Background ne waɗanda zaka ga suna da quality sosai, kuma waɗanda idan ka manna su a jikin bangon ɗakin ka ko kuma a wani guri dai wanda kake so ka yi amfani da shi wajen kirkirar background ɗinka, zai zama na cewa ba abu ne mai sauƙi ɗaye shi ba, saboda koya ya kama abu ma da kyar ake cire wannan abin. Saboda haka idan ka same shi, gashi nan dai kamar yadda kake gani, kamar yadda ake amfani da shi, to haka kai ma za ka yi amfani da shi ka saka shi a jikin bangon ɗakin ka, ka tsara yadda kake so ka fitar da ɗakin ka. Ma'ana idan ya zama na cewa dai baka da irin wadataccen kuɗi wanda za ka yi irin wannan aikin, to idan dai kana da location ɗin, ko in ce maka kana da ɗaki wanda zai zama na cewa ya zama privately za ka yi abinka a sirrance, to za ka iya ko a hankali ne ka dinga sayan wannan abu. Akwai yanda ake sayan sa online, akwai kuma yanda ake zuwa a siye shi a kasuwa. Idan kana buƙata, idan kana irin birane haka irin su Kaduna, Kano, irin su Lagos haka ko Port Harcourt da dai sauran gurare da waɗanda suke manya-manya, su Jos, su ina ne, manya-manyan dai yan birane haka da muke da su a Najeriya, to idan ya zama na cewa kana ɗaya daga cikin waɗannan jihohin, ko ma ina ne, kada ka ce ko na ware garin ku ko wani abu makamancin haka, ko ma a ina kake, in dai ka san kana cikin gari, to insha Allah zaka iya samun irin waɗannan backgrounds din a irin shagunan da ake sai da kayan kwalliya na ɗaki, ko irin style su wane ne, style su menene dai da dai sauransu dai da ake sakawa a ɗaki. In dai kana samu, to insha Allah zaka samu wannan background din a irin waɗannan guraren, da irin guraren da ake sayar da irin su leda tsakar ɗaki da dai sauransu. Zaka iya zuwa waɗannan guraren, zaka iya samun waɗannan background din a cikin sauƙi. Ko kuma idan kana so zaka iya saya online. Gashi nan kamar yadda kuke gani, bari mu shiga cikin website din da ake sayar da wannan abubuwa online. Kamar yadda kuke gani, kawai zaka zo Kamar yadda kuke gani, kawai zaka zo sai ka shiga cikin Chrome ɗinka kamar haka, inda idan ka shiga cikin Chrome ɗinka za ta ɗan yi searching na wani lokaci, wanda tana yin searching za ta watso maka fuskar Chrome ɗin kamar haka. To abu na gaba da zaka yi shine zaka shiga gurin searching, ma'ana gurin Google, inda kana yin searching kawai sai ka rubuta sticker. Misali, gashi nan kamar yadda kuke gani, za ku zo kawai sai ku rubuta wallpaper background sticker, gashi nan kamar yadda kuke gani, price. To idan kuka zo kunan kawai kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku gansu kala kala, za ku ga website ɗin da ake sayar da su, ga irin su Jumia, akwai irin su Konga.com ɗin nan. Za ku zaɓi da inda kuke so ku saye su ko kuma inda kuka ga za su burge ku, kawai za ku zo ku zaɓa ku shiga. Wanda idan kana so ka gano website din da zaka saye shi, kawai zaka yi clicking a wannan gurin alamun image din, ma'ana gurin hotuna. To zaka ga hotunan background din ga su nan kala kala. Duk wanda ka ga yayi maka ko kuma kana so ka saya, kawai zaka zo ka yi clicking a kansa. Misali, yanzu ku ɗauka mu wannan na farkon yayi mana, zamu yi clicking a kansa kamar haka. Muna so mu saya. To a wannan gurin gashi na rubuta visit, ko kuma ka zo, idan ka zo kanan kasa ga irin similar su waɗanda suke kamanceceniya da su, ka zaɓi dai wanda kake ganin kana so ka saya ka saka a ɗakin ka ko kuma ka yi amfani da shi. Kawai bayan ka zaɓa sai ka zo ka kai clicking a kansa, inda kana yin clicking zai watso maka nan. To nan gurin da aka rubuta visit sai ka shiga, ma'ana visit zaka visit na website din da ake sai da irin waɗannan abubuwa, inda kana yin clicking zai dan yi searching na wani lokaci, sannan zai buɗe maka cikin website din. Bayan ya buɗe maka cikin website din kamar haka, kamar yadda kuke gani, gashi nan got app. In ka ga dama zaka iya zuwa Play Store ka ɗauko application din su, wanda a ciki zaka dinga ganin duka irin waɗannan website din, a irin waɗannan stickers din, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Wanda idan kana so zaka siya online, akwai waɗanda suna da sauki, akwai waɗanda suna da tsada. Misali, idan kana da ɗan dama dama, kana da ɗan kuɗi wanda zaka dinga irin sayan, zaka ke iya sayan masu tsada kamar haka. Kamar misali yanzu kamar yadda kuke gani, gashi wannan shi duka roll ɗaya, ko kuma in ce duka, misali kamar yadda kuke gani gashi nan shatar adadin yadda ake liƙawa duk guda ɗaya, to suna sai da shi akan $3, wanda $3 baya wuce ₦1,500 zuwa 2,000. To kaga it means kenan wannan zaka same shi a arha sosai sosai. Duk da dai gashi nan anan sun rubuta sold out. Abin da ake so ka gane shine idan ka zo ka ga wannan gurin a rubuta sold out, to wannan wanda kaga hotonsa anan, it means an sai da shi kenan. To idan ka iyo kasa zaka gansu, ga sunan, zaka gansu kala kala, sai ka zaɓi wanda kake ganin ya maka kuma zai maka sauki. Misali kamar wannan background din na farko, gashi na rubuta similar items, to a kasan sa background na farko. To kaga idan ka kalli background din kaga zai yi maka, zaka iya kai clicking akan sa ka je ka saya. Wannan na biyun ma haka, wannan na uku ma haka. Amma kuma a ciki akwai masu tsada kamar yadda kuke gani. Wannan na ukun gashi nan kamar yadda kuke gani, to shi yana da tsada, gashi nan ya kai $108 yadda ake sai da shi. Misali kamar katanga guda mai wani faɗi na wani adadin santimita, to ana sai da shi akalla $108 zuwa ƙasa suna sayarwa dai gashi nan. Amma duk da haka ana samun ragin 15%, okay, 50% zaka samu ragi, ga wannan kuma zaka samu ragin 4% da dai sauransu. To wannan dai duka irin waɗannan website din za su dan muku wahala. Saboda haka a ƙasan description na wannan bidiyon za mu saka muku link na abin nan website masu sauki, wanda idan kuka shiga za ku ga price, wanda kuma website ne wanda akwai su a Najeriya, ma'ana irin marketplace ne waɗanda akwai su a Najeriya, waɗanda zaka iya amfani da su wajen ka sayi duka wani irin items da kake bukata kuma wasu abubuwa da kake bukata wajen gudanar da harkokinka na YouTube, wanda cikin sauki insha Allah cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Tunda yanzu misali idan aka ce bai wuce misali kamar ₦2,000 ba, irin na ₦2,000 nan idan ka sayo akalla kamar guda biyar sun ishe ka, ka zo ka saka a duk wani guri da kake so wanda zai ishe ka haɗa background ɗinka. In ka sayo guda biyar, to ko da a ce a lokacin baka da 10,000, to zaka iya kake saya misali da kaɗan kaɗan. In ka sai guda ɗaya, wani lokacin ma ka daɗa sayan guda ɗaya, da haka sai kaga ka haɗa fin guda 10 ma wanda zaka haɗa shi san ranka yadda kake so. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, wannan shine yadda ake gabatar ko kuma an ce yadda ake amfani da shi wannan wallpaper din, ko kuma in ce background, yadda zaka yi creating na background kaga ɗakin ka yayi kyau. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Haka zalika kuma a ƙasan wannan bidiyon, ko kuma in ce a description na wannan bidiyon, za ku ga lambar waya wacce take ta WhatsApp, wanda cikin sauki za ku iya tuntubar masu wannan kamfanin kawai ku yi magana da su akan ga abin da kuke so. Idan akwai za su ce muku akwai, idan babu za su ce muku babu, ko kuma za su ce muku za a kawo zuwa lokaci guda. Saboda haka da zarar wannan lokacin yayi kawai za su sanar da ku kuma za su turo muku da kayan ku da zarar kun biya su kuɗin su. To wannan shine dai bayanin da zamu yi, ko kuma in ce bidiyon da muka kawo muku a cikin wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun jame a bidiyo na gaba.